Warare tsohuwa, tsohuwa, bi gama kira TikTok tsakanin ki da Allah, ki janya ɗiyanki magana tsakani da Allah da Annabi. Tsohuwa, ki janya ɗiyanki magana. Mun kalli nono, eh, mun kalli nono. Tsohuwa, tsohuwa, wa yake ba haƙuri? Kin ga kiran iska da kake ba kowa haƙuri. In shin gaya miki, kin ɗora bidiyo hannun ki ya kuma ce kin ɗora. Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah kiyaye gaba. Ni kana lokacin da ban iya in ga miki, lokacin da WhatsApp iya saba sabo, ban san ba status, ban san status a san kuce ko ne. Ni ma na taɓa yin bidiyo in gaya miki na ɗora a sama status, ban ma sani ba. Da a yanzu ne bidiyo da tantawa da yawa a social media. Wallahi kake ba kowa haƙuri in ga miki, gidan iska ne TikTok. Kake saki ba kowa haƙuri, ki bata kanki ba, ki bata kanki lokaci. In iska ne zaki na ba haƙuri na kirki da ba su wuce ba 10.
Al'umma, ku yaye bani, ban san an ɗauke ni wannan hoto ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya mama, ke dai ki ce kawai kin ɗauki bidiyo baki san za ki tura ba. Amma kowa ya ga bidiyon nan, tsakani da Allah ya san ke kika yi, saboda da shi da na kusa da shi. Gashi nan kin ajiye kyamara har kina juyawa. Ni dai roƙon da nake jama'a, don Allah don Annabi, Hausawan mu, ku fito a 'yan hajjojin garin nan. Na san akwai wanda ya kawo ta, akwai 'yan uwanta. Ku je ku karɓi wayarta, ku goge wannan bidiyon da ta yi da bireziya da pant, don darajar ma'aiki ku taimake mu. Mama, ki ce wai ɗaukan ki aka yi, kar ki ce wata Kirista ce ta ɗauke ki, ki kawo kuma wani faɗan addini. Gaskiya wannan bidiyon kyamarar gaba ce ba ta baya ba gaskiya. Ga inda kika sunkuya kika ajiye wayan nan, kuma baki iya gogewa ba. Gashi nan har yanzu almusiba bidiyon yana nan yana ta trending. Don Allah ‘yan uwan matan nan, ku taimaka, ku taimaka, ku je gidan aikinta ku goge wannan bidiyon da ta yi babu kaya. Kuma wallahi na tabbata wa Allah, Larabawan ki ma da za su gani, wallahi al'azimu za ki ga cin mutuncin da za su miki, sai sun kore ki ma daga gidansu. Allah ka raba mu da mummunan kaddara. In ka san farkon rayuwarka, baka san ƙarshen ta ba. Allah, da abin da ba zai zama mana alkhairi ba, Allah ka yafe mana. Wallahi al'azimu na tausaya miki, na tausaya miki, na ji zafin raɗaɗin abin da kika yi. Amma duk abin da aka ce yi maka aka yi da wanda kai kai da kanka ba ɗaya ba ne. Aiwa, saboda duk wanda ya ɗauki tsiraicinka ya yaɗa wanda ba kai kai shi ba, to ya yaɗo wa kanshi. Amma in kai kai da kanka da sanin kanka, to wannan kuma laifin shi daban. Eh wallahi abin da ciwo. Allah kwana na ina na kasa bacci, ina tunani tun da na ga bidiyon nan kawai kai yalowa nake yau. Subhanallah, in uwa ta ce ya zan ji. Dan Allah yan uwan matan nan, ku je ku karɓi wayan nan dan darajar ma'aiki, ku je ku goge shi, ku je ku goge shi. Wallahi ni na san da na san inda kike, in dai a Riyadh kike, wallahi wallahi awa 3 na zo inda kike. In ma kusa kike, awa 1 yayi yawa zan zo in karɓi TikTok ɗin ma in goge shi. Ki yi ƙoƙari baba ki cire wannan bidiyon. Amma ki ce ba ki san an miki ba, wannan magana gaskiya babu ita.
Farko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda zan fara cewa mutanenmu shine duk wanda zai sa bidiyon wannan baiwar Allah, kai ya sa full ɗinta. Idan ya sa full, TikTok za ta sauke mai bidiyo ɗinsa. Duk wanda zai sa, ya saka short. Da farko na yi mata uzuri a matsayinta na dattijuwa, saboda ni ma irin wannan matsalan ta taɓa faruwa da ni a cikin TikTok ɗin nan can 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 farkon hawa na TikTok. So sai na yi wani posting da nake magana na ashe haka kilin ɗin nan yake fitar mana da jiki. To a lokacin gaskiya ban san cewa posting ake yi a TikTok ba, sai na sake shi. Da na sake shi, kun san zai faɗo kan gallery ɗinka. Da ya faɗo kan gallery ɗina, na ɗauka nake ta dariya, mu da 'yan gida muna kalla, ashe fa bidiyo ya tafi TikTok ana kallon shi. Sai mutane suke ta kira na, suke ta dariya, suke cewa, "Murja, kin ga mai kike posting?" In na shiga sai in ga lambobi sun ƙaru, sai in ce, "To wannan lambobi da suka ƙaru na menene?" Ashe lambobi ba komai ba ne ba, jama'a ne. Duk lamba ɗaya mutum ɗaya ne ya ƙaru, duk lamba 10 mutum 10 ne ya ƙaru. So na yi mata wannan uzurin. So amma sai na kutsa cikin page ɗinta. Da na kutsa cikin page ɗinta, before ta saki wannan bidiyon a cancan ƙasa, na ga ta saki bidiyoyi da yawa da yawa da yawa, wasu ma da amlex a jikinta dai, irin na yadda guys suke yi da amlex a jikinta. Wani za ku ga da wata irin dai riga a jikinta. So na farko dai abin da zan fara cewa, Allah muna godiya da ka ba mu iyaye dattijawa, iyaye na gari masu ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mu ne muka zo a Bahagon Bagire, mu ne nan muka zo a Bahagon Bagire, amma mu dai Iyaye ne na gari, kamulai, adalai, masoya Allah, maƙiya baɗala. So mu ne dai sai dai su ta mana addu'a. So Allah Ubangiji ka azurta mu da iyaye na gari. Amma wannan baiwar Allah, ki ji tsoron Allah a cikin rayuwarki ta duniya. Da na ce in blue film zan ga ana yi a cikin TikTok bata shafe ni ba, babu abin da ya dame ni. Kowa ya ci gashin kanshi, ni ma gashin kaina nake ci. So amma abin naki gaskiya ya wuce gona da iri, ya wuce duk yanda ake tunani. Har ki da zaki iya yin posting daga pant sai brassiere a jikinki, kuma kina furta kalmar la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam a bakinki, kina yar musulma kenan, kuma da girmanki da komai, da iyayenki da komai, da ƴaƴanki da komai. Ni abin da na yi noticing a nan gurin shine wannan matan irin mutanen nan ne da ake ɗaukan su aiki irin ƙasan waje haka. So ba a Najeriya take ba, amma yar Kano ce, cikakkiyar Bahaushiya ce. And then kuma last posting ɗinta da na shiga posting ɗinta, naga tana cewa don Allah a yi haƙuri, bata san an yi mata wannan bidiyon ba, kaza kaza. Mutane fa ba mahaukata bane ba. Idan mutane suka san bidiyo ba kai kai wa kanka ba, sun sani. So amma bidiyo kin zo gaban kyamara kin tsaya kina jujjuyi, kina gwatso, kuma you come to tell me you come they come out from people, you say you do you know to do your own to post this video. Are you crazy? So wannan bidiyon ke kika yi. Ni shawaran da zan baki anan, dan Allah dan Annabi, yar uwa, ki kiyaye a rayuwa. Duk iskancin da zami, kar mu sake mu rinka nuna gaban mu ko breast din mu a filin Allah ana gani, mu suturta su koya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Tunda nake TikTok, nake social media, ban taba ganin irin wannan bala'in ba rayuwa ta duniya. Ba yanzu ne posting din wannan matar ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babar ƙawata ce wannan matar. Na yi posting din kenan kawai in gaya muku, ta tutturo min a WhatsApp tana ihu, ana rirrike ta, wai babar ta ce kaza kaza. In ban da son zuciya ku, tun farko uban me yasa kuka yadda baba ku mahaifiya za ta tafi irin wannan guraren ko wani abu? To billahi lazi, da uwata ta je irin wannan gurin, na gwammace ko karuwancin ne in yi shi a nan gurin, in san yadda zan yi da uwata mahaifiya akan ta janyo min wannan bala'in na rayuwar duniya. Ni wallahi ji nake kamar in ka cika
zan wata ne kona kanki.
Kamar ya
wannan abin da kake je ki tashi hankalinki. Su ma ai son zuciya ne. Duk neman kuɗin da ake a garin Najeriya, sai sun je gari mai tsarki neman kuɗi. Wannan ƙasar fa ake kai su riyal, Larabawa su ta neman.
To a riyal din ma tsaya ka ji, to a riyal din ma dalla ka tsaya ka ji, a riyal din ma fa can wani guri ne, ba fa yankin inda su Maimunan mata suke fa, Maimunan Sol ba fa a nan gurin suke ba, wani yanki can ita baba ta dalla can ni kamar aka bani guri, bala'i ya faru a media ya zo ya barke. Yanzu me amfanin irin wannan abu? Wannan fa bidiyon fa mama daidai ya kafa da bidiyon Safara'u, kawai ita tsirara ce, ba a ga gaban ta ba, ba a ga bayan ta ba. Yanzu me amfanin irin wannan? Wallahi uwa uwa ce. Dan Allah dan Annabi, al'umma Annabi Muhammadu, ni roƙon da nake yi a gare ku, kiran da nake yi a gare ku, da wanda suke a wannan yankin da ita wannan matar take, dan Allah dan Annabi, immediately a nemi duk yanda za a yi a nema wannan bidiyon, a je a sauke shi. Na yi magana da komai da komai yanzu da na yi bidiyon nan, matan nan bata san wannan bidiyon ta dora shi ba, bata san. Oh, I'm so sorry to say, bidiyon ta san cewa bidiyon definitely an dora, amma bata san cewa al'umma ne suke gani ba. Sannan kuma bata san yanda za ta yi ta sauke wannan bidiyon akan wayanta ba. Sannan kun san inda suke, cewar su su kaɗai ne a gidan nan da suke yin aiki, ba mutane ko wani abu. Wani ma ba shi da wayewa ko excuse ɗin da zai samu wani ya ce wani dan Allah dan Annabi cire mun wannan bidiyon. So kuma waɗanda suke tare da su ba musulmai bane ba, su daman burin su ya cika, abin da suke so kenan. So dan Allah dan Annabi, har inda akwai wanda matan nan ta taba giftawa akan idansa a wannan gari da take ya ganta, dan Allah ya neme ta, aje a sauke bidiyon nan, saboda bata sani ba. Wannan abun ba ita za ka yi ba, ba mu za ka yi ba, addinin Allah za ka yi wa, addinin Annabi Muhammadu, dan fiyayyen halitta sallallahu. In ba haka ba, to a san yadda za a yi koma reporting ne a dinka anyway dai, kawai bidiyon ya bar kan social media. Na rantse da Allah, ya ƙawata ce, wallahi tallahi, baiwar Allah nan ihu take fa ana riƙe ta. Wannan wani irin masifar rayuwa ne? Ko kabari za a saka ni a fito da ni, ba zan iya faɗan wannan sunan ƙawatawa ba. Kuma duk wanda ya sake ya bayyana wannan ƙawatawa a social media cewar sunan baba ta ce, sai Allah ya masa hisabi tsakaninsa da shi. Ni wanda kai.
Assalamu alaikum jama'ar TikTok, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Da Allah muna kira ga 'yan uwan baiwar Allah na ko wani wanda ya santa ya je dan Allah a taimaka a karɓi wayarta, a sauke mata wannan bidiyon, a cire mata shi daga kan page ɗinta, sannan a rufe mata TikTok. Don mama na, TikTok bai zama miki dole ba, ba zama dole ke sai kin fita duniya an san ki ba.
Ga dukkan alamu bata sani ba ta yi posting ɗin nan. Dan Allah dan Annabi a taimaka, waɗanda suka santa a je gidan da take aiki a karɓi wayarta, a goge mata, a cire bidiyon na, kuma a goge mata TikTok ga baki ɗaya, a batta ita kaɗai daga ta yi wa 'yan uwanta sautiya, a batta da WhatsApp, ta yi magana ta a WhatsApp. Mama na, ki yi haƙuri dan Allah in kin ji, kuma dan Allah dan Annabi a yi wa mama na uzuri, dan gaskiya bai zai yi wahala a ce tana sane da hankalinta ta yi posting ɗin nan. Dan Allah a karɓe wa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Wannan saƙon gaggawa ne zuwa ga al'ummar musulmai wanda suke ƙasar Saudiya, musamman ma mutanenmu wanda suke jin yaren harshen Hausa. Na ci karo da bidiyon wannan baiwar Allah inda take kuka take cewa a gafarta mata, bata sani ba. Halamu ya nuna wannan bidiyon da ta yi ba lalle bane idan ta sani. Sannan kuma an yi attacking ɗina game da wannan bidiyon. Sannan kuma na koma page ɗinta na duba, na ga wannan bidiyon yana nan, bata goge ba. Wannan ya nuna muku cewa bata sani ba, kuma in ta sani ma bata san ya za a yi ta goge wannan bidiyon ba. Dan Allah al'ummar musulmai, musamman ma wanda kuke ƙasar Saudiya, da wanda ya santa da kuma wanda yana da hanyar da zai iya zuwa ya same ta, ko wacce tana da hanyar da za ta iya zuwa ta same ta ko ta goge. Wannan jihadi ne, wannan aiki ne. Allah ne kaɗai ya san irin ladan da zaka samu idan kai sanadiyar da aka goge wannan bidiyon. Wannan sako ne zuwa gare ku, dan Allah dan Annabi a yi ƙoƙari da gaggawa a je a san yanda za a goge bidiyon ko kuma a yi banning ɗin account ɗin nata, domin wannan taimako ne, taimakon kai da kai ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah mutane musulmi, don Allah a taimaka, a taimaka, a taimaka. Don Allah wanda ya san wannan baiwan Allah, don Allah don Annabi ya taimaka ya anshi wayarta, ya sauke mata wannan TikTok ɗin daga kan wayarta. Saboda wallahi wannan matar bata san abin da take yi ba. Bata san yaya abin yake ba, bata san bidiyon nan da take yi duniya take turawa take kallo ba. Don Allah wanda ya santa a taimakawa musulunci, a taimakawa zuri'arta, a taimakawa girmanta da furfurarta. Don Allah don Annabi a anshe wayan nan, a taimaka a kwashe wannan TikTok da yake kan wayarta. Saboda mutumin da ya san abin da yake yi ba zai yi wannan abun ba. Kuma yanzu ya 'ya'yanta za su ji, yaya jikokinta za su ji, yaya makusantanta za su ji da ganin wannan abin? Don Allah don Annabi jama'a ku taimaka. Wanda ya yi haka wallahi tallahi yana da lada har gurin Allah. Ni dai ban san ta ba, ban san kuma a ina zan ganta ba, amma wannan hanyar na san in Allah da za ta kai kunnuwan wa'anda suka santa, domin dan Allah su magance wannan matsalar. Ubangiji Allah ka raba mu da tsaka mai wuya. Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani. Ubangiji Allah ka raba mu da lalacewar rayuwa. Jama'a dan Allah a taimaka.
Ɗinsu. Eh, kuka ɗauko har kuka zo kuna ɗora kan profile ɗin kuke ɗora mutane suna kallon wannan abun. Kar ku tabbatar da cewa wannan, tunda kun riga kun san da cewa wannan matan musulma ce, an tabbatar da cewa wannan matan musulma ce, ba a jinsi wata daban ta fito ba. Tunda an ga haka, me ya kamata ku zo ku yi? Kamata yayi ku kun da kuke da follow da dama, bai kamata ku zo ku yi dueting ɗin wannan abun, ku kuma ku zo kuna dinga yin posting akan profile ɗinku ba. Kamata me ya kamata ku yi? Ku yi ne za a yi a toshe wannan abun, tunda dai kamar wannan zubar da mutunci ne, zubar da mutuncin mu ne musamman. Idan ka kawo ta fannin addinin musulunci, wannan kamar zubar da mutunci ne, kuma ba a san mu da wannan al'adan ba, ba a san mu da wannan halin ba. Mun tabbatar da cewa wannan matan, mun san da cewa a ce ma ko da tana da hankali ko ba ta da hankali, bai kamata ku da kuke da hankali ku zo ku ɗauki bidiyon ɗinta ko kuma ku ɗauki hotonta ku kawo ta akan profile kowa yake gani, ku bayyana shi akan jama'a domin jama'a domin su gani, kuma a bibiye wannan abun har ta yaru ta kai inda ma ba ku taɓa tsammani ba. Domin wannan abun kamar ku kuke rurutawa mutane suke kallon wannan abubuwan. Ku tabbatar cewa wannan abun fa, wannan abun gaskiya ba abu ne mai kyau. Kuma kai wanda kake jina, idan kana jina, kai ma wanda har ma kana kishin wannan addinin musulunci, bai kamata ka zo ko wannan hotunan wayannan matan, dan Allah ka zo ka ɗaura shi akan account ɗinka ba, domin ba abu ne mai kyau ba. Ba abu ne mai kyau ba, kamar wanda wasu suka yi, wanda suke da followers da dama suke yi, suke wannan kuskuren, kamar suke kamar wani burgewa ne, kamar suke ganin wani kamar wani abun nishaɗi ne. Wallahi ba haka bane. Idan aka wa mahaifinka ba za ka ji taba jin daɗi ba. Kamar haka Kai ma kamar haka, inda an aka yi post ɗinka akan wani abu, inda kuke ihu, kuke zo kuna surutu, amma da kun ga wannan abun kun zo kuna ɗauka. To me yasa idan aka muku ku kuma kuna ga wani laifin mutanen? Ai abin da kuka yi, abin da kuke yi, abin da kuke yi shine ake muku. Da ce abin alkhairi kuke yi, ai ba wanda zai zo ya dinga ɗauko wani hoton ku, hoton kun da kuke wani zage-zage, kuna dinga zagin wani, ba wanda zai iya kawo hoton ku ya kafa shi ko kuma ya gaya muku magana akan wannan abin. Amma me yasa? Wannan shine somo-soman kulle-kullen sharri. Ku ne iya masharrantan, ku ne masharratan. Idan ba ku kawo ba, wani ba zai iya gani ba. Idan ba ku kawo shi akan profile ɗinku ba, wani ba zai iya taba gani ba. Da an yi magana a ce wannan ana hasada ne, wai dan neman followers ne, dan kaza kaza. Ba haka bane. Mutane na, dan Allah a kiyaye. Idan kun ga abin da zai iya taba addinin Musulunci ko kuma abin da zai shafi addinin mu ko kuma al'adar mu, kamata mu kiyaye wannan abin. Mu kiyaye, kar mu daina kawo shi akan profile ɗin muna ɗora shi, domin hakan ma kuskure ne, hakan ma kuskure ne, domin da cewa muna kai abin ne zuwa nesa sosai. Mu kai shi zuwa nesa sosai, domin da cewa baka san kowane kabila ta fito ba. Wannan bata suna ne, bata sunan addini ne da bata sunan jinsi da kabila. An san da cewa kun san da haka, amma kun san wannan, kun zo kuma kuna ɗaura shi akan profile ɗinku da kuma kan media, kun zo kuna yaɗa wannan abin. Gaskiya wannan abin sharri ne. Kar ku manta da Allah, kuma dan Allah a kiyaye wannan abin, a kiyaye wannan abin, dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Duk wanda ya ga wannan bidiyo, kai kamata ya kai sharing wa ƴan uwa domin su gani ire-iren wannan abubuwan idan suka faru. Ta Allah, dan Allah, kar a sake ɗin Allah dinga tura mutane, domin kai musulmi, in ka ga abin da musulmi ɗan uwanka idan yayi bai kamata ba, kar ka ɗauko shi kana yin posting, musamman akan social media. Kai ma wannan mummunan abin ya zo ya shafe ka har da kai, kuma a zo a raba wannan duk zunubin, a haɗa a raba muku gabaki ɗayansa ba. Kai ƙoƙari ka ba mutane shawara su daina wannan abu, ba wai ka ce wai har da kai a zo ana
Ya za ki ce ba 'yar bariki bace wannan matar? Ki duba ki ga irin bidiyoyin da take dorawa. Kowa ya shiga cikin page ɗinta ya san wannan matar ba mutum ne arziki bace.
Asalin abin da
Duk da cewar bawa yana aikata kuskuren, ya nemi afuwa, Allah ya fi mai. Da ko ta nemi afuwa, Allah ya fi mata, amma gaskiya ba mutum ne arziki bace ba daga ganin ta.
Muna kira ga 'yan uwan baiwar Allah na ko wani wanda ya santa ya je dan Allah.
Sa wannan shine abin da ta yi shi na ƙarshe.
Ina abin da shahe ba Mai kallo dan bikin ciki dan hana ruwa Da kun ga abin nishaɗi ya zo wanda za mu wala a'a wanda ba za mu kula da ku ba.
Ya Allah, Allah ka kiyaye mu da ire-iren wayannan sharrin, musamman a arewa ko kuma a ko a ina ma, in dai musulmi ɗan uwanmu idan har ma zai iya bata mana sunan Musulunci ko kuma sunan kabilar mu, insha Allah.
Wani ya zo wanda zai ba mu nishaɗi. In hawan jini a gare mu sauke mana shi.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu da wannan abubuwan, Allah ya kiyaye mu gabaki ɗayan mu, Allah ya rufa mana asiri.
Dole ku yan bikin ciki ku burin ku dai rawa mu da jin daɗi. Ya Allah ya sa in dan bikin ciki dan hasada na ku ƙyale ta ta tubur, ina ruwan mu tun uwa ta tana gida san ba gari da take, ina ruwa na ni ko kuwa ma ta yi ɗaya ma tsinin ni ka hana ruwa gudu wata wata ta ga magana ta bani haushi wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abu mafi muni ni dai da na san na taɓa kalla a social media, musamman TikTok, shine bidiyon wannan tsohuwa wadda daga shekaran jiya zuwa jiya, ko in ce iya jiya, akwai mutanen da suka yi karo da bidiyo ɗinta. Shiga ta tsirara mafi muni, mummunar shiga. Wasu sharing na bidiyon suka yi mana, wasu sai su yi tagging, ka zo ka kalli abin takaici, abin tashin hankali. Yau mun yi lalacewar da dattijai ma wanda sun haife mu mata suna iya shigowa cikin TikTok su nuna tsaraicinsu. A lokacin da na yi karo da wannan bidiyo din, ni na ɗau irin maguzawan nan ne na kan tudu marasa addini. Daga baya sai na gane ba haka ba ne. Can sai ga baiwar Allah ta fito tana cewa da Allah a yafe mata ita wannan abu, ba ma ta san an ɗauke ta ba. Yanzu wani irin lalacewar gari ne mace mai shekaru irin naki a same ta da wannan shiga, kuma har a same ta a gurin da wani zai iya mata wannan hoto ɗin? Muƙaddara cewa ba ke kika ɗauki wannan abin da kanki ba, ya aka yi kika yi wannan shiga a gurin da kin san akwai wani ko wata har suka yi miki wannan? Ballantana wadda duk ya ɗaga kansa ya kalla ya san cewa ke kika yi abinki. Kya da iya ba da uzurin cewa baki san zaki yada social media ta kalla ba. Yanzu me yayi amfanin dattijuwa mai shekaru kamar ki, tsohuwa, ta yi irin wannan abin wai ta ajiye a wayar ta ya amfana mata me? Yau kin tona asirin kanki, kin wulaƙanta kanki, kin tozarta kanki. Idan kina da 'ya'ya da jikokai, su ma abin ya shafe su. Yau al'ummar musulmi ta yi lalacewar da dattijai da suka haura shekara 60 mata suna iya fitowa su nuna tsaraici mafi muni irin wannan. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa nake so na ja hankalin mata masu yin TikTok, ku sani cewa halaka ce zalla cikin TikTok.
Kalilan ne alkhairi, kuma da yawa ba alkhairin ake bi ba. Abin da yake zai bullar da kai ya sada ka da Allah cikin sauƙi, cikin salama, mutane ba nan suka karkata ba. Ko ya fi buƙatar ya je ya ga abin da zai halakar da shi. Shi yasa idan ka ga dattijuwa ko kakarka ko mahaifiyarka ta manyanta, hankalinta ya fara ja baya yana gushewa, ku yi ƙoƙari ku raba su da manyan wayoyi. Idan ba haka ba, wannan abin yanzu ya fara faruwa, kuma wallahi ba mu san ranar tsayawarsa ba. Ai ba yau ba ne aka fara irin wannan, amma dai mafi muni shine wannan. Muna fata Ubangiji ya mana maganin wannan masifa. Duk waɗanda suke da buri na su zo cikin wannan kafa su nuna tsaraicinsu, su zo cikin wannan kafa su yi fasadi, su yaɗa ɓarna, su yi tafiya su, muna addu'a Allah ya maganin su. Allah ta'ala ya mana maganin su, ya kawo mana ƙarshen wannan musifa, ya sa mu kuma mu yi ƙarshe mai kyau, mu cika da imani.
Assalamu alaikum yan uwana mutanen TikTok. Wani ɗan tsokaci game da bidiyon matan nan da yake yawo. Tabbas na ga bidiyon ta na farko, sannan kuma na ga na biyu. Amma a na biyun tana faɗin cewa ba ita ta yi bidiyon ba, ba ta san an ɗauke ta ba. Tabbas kamar yadda kuka faɗa, ta san an ɗauke ta, kuma ba kowa ne ya ɗauke ta ba, ita ta yi wa kanta. Amma na yarda da cewa ta ɗau bidiyon ne a bisa rashin sanin cewa duniya zai tafi. Bata san cewa za ta posting ba, ta ɗauka cewa ita kaɗai za ta gani. Tabbas wannan mata wannan uzuri. Ko kuma 'yan uwa mutane, kuna ta wani dariya, kuna ta wani yaɗa bidiyon, kuna reposting ɗin shi, kuna wane ne, kuna dariya. Wannan bai kamata ba, saboda ta haife ku. In mahaifiyarku ce, ai ba za ku ji daɗi ba ko? In mahaifiyarku kuka gani, za ku dinga posting bidiyon, kuna reposting, kuna wane ne, kuna dariya? Wannan ba abin dariya ba ne. Na san wani zai ce, "No, ni mahaifiyata ma ba za ta yi haka ba, za ta su gidan tarbiyya." Hello, wa ya gaya maka? Wani abin kaddara ce kuma da rashin sani. Bata san cewa ta yi posting bidiyon nan ba. Ƙalubale gare mu masu bawa iyayensu babban waya da TikTok a ciki, kuna buɗe musu TikTok, ba su sanya kan shi yake ba, kawai suna wani abun ba su san cewa sun ɗora shi ba. To shawarar da zan baku, duk wanda ya san baba shi tana da babban waya, ya je ya karɓe ya goge TikTok, saboda TikTok ba sai an buɗe shi ba. Ko ba a buɗe ba, za ka iya bidiyo ka yi posting ya tashi a matsayin user. Ba wai sai ka buɗe TikTok ya zama nan cewa kana yi ba. Za ka iya bidiyo ko baka buɗe shi ba. Don haka, don Allah da Annabi mu kiyaye. Sannan duk wanda ya san wannan matar, duk da an ce ba a ƙasar nan take ba, tana wata ƙasan aiki, don Allah dan Annabi, in kin ga bidiyo na, ki ba wa mutanen gidan da kike su goge miki wannan bidiyo. Ko kuma dan Allah, duk wanda ya san inda take, duk wanda ya san gidan da take aiki ko wani abu mai kama da haka, dan Allah dan Annabi ya taimaka, ya taimaki addinin Musulunci, ya taimaki iyayenta, ya taimaki zuri'arta, ya je ya karɓi wayan nan ya goge, saboda wannan abun ba ƙaramin abu ba ne, zai iya taɓa ta da ahalinta da 'ya'yanta ma gaba ɗaya. Na gode. Ai babu maganan ki ce ba ke kika yi bidiyo ba, baki san an yi ba, bai taso ba. Tabbas ke kika yi, amma kin yi posting a bisa rashin sani, baki san duniya ce za ta gani ba. To ki je ki bawa gidan da kike aiki, ki ce dan Allah dan Annabi su sauke miki wannan bidiyon in dai kin ga bidiyo na. Ko kuma duk wanda ya san gidan da take aiki, ya tafi ya je ya karɓa wannan waya ya goge wannan bidiyo. Ko kuma ku taya mu mu yi reporting account ɗinta gaba ɗaya, a cire account ɗin daga TikTok, saboda wannan abin zai iya taɓa ahalinta da zuri'arta. To ƙalubale gare mu masu bawa iyayenmu waya da TikTok a ciki. Shi fa TikTok yana da wani abu, ko da ba a buɗe shi ba fa, za ka iya hawa kai bidiyo ya tashi a matsayin user. So za su iya ɗaukan bidiyo su zata hoto suke yi, ba su ma sani ba. Don haka duk wanda ya san wayan maman shi akwai TikTok a ciki, hello, oya, maza je ka sauke shi, ka je ka goge shi.